Ya ce wa yawma ya'adu zalimu ala yadayhi. Kun gani, ku duba. In kaga mutum ya yi haka a duniya, to bakin cikin da ke cikin cikinsa ba iyaka. Ciza yatsa. Yana cike da damuwa da bakin ciki mara iyaka, bakin cikin. To ranar lahira haka wanda ya mutu, wanda ya zalunci kansa, mushriki, kafiri, arne, haka zai yi, dan bid'a. Waya kulu, sai dinga cewa ya laitani, wayo ya kai tona, ya bakin ciki na, yana faɗin haka. Lam adda fulanar khalila, ina ma da ban riki wani masoyi ba, ina ma da ban riki wani ba daɗi na ba, ina ma da ban yau mai addu'ar ala da wai kulu ya laitani takasu, yana cewa ya laitani, ya kai tona, ita kasu ba rasulu sabila, ban riƙe hanya tare da manzon Allah ba. Aka ce da ni ga sunna, na ce ba na santa. A zo a yi kiɗa, a yi waƙa, a yi rawa a masallaci. Wasu ma wai yanzu sun daina sallah, wasu na san manzon Allah. Jama'a, wannan musiba karama ce. Ina maganar sallah ga wanda, ina maganar san manzon Allah ga wanda baya sallah? Ƙarya yake yi. In dai da gaske ne kana zama manzon Allah, to mu ganka a masallaci. Muna asuba da kai, muna azahar da kai, muna la'asar da kai, muna magariba da kai, muna isha'i da kai. To in kace kana san manzon Allah da gaske ne, ai al'ahadul ladhi bainana wa bainahum as-salat. Bambanci, alkawari da ke tsakaninmu na bambanci da kafirai ita ce sallah. Ba man taraka haka da kafara, wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Amin. Saboda haka jama'a, ya ku samari, kar ku yarda da irin wannan magana cewa wai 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 in kana son manzo Allah shikenan ba magana sallah. Ya waila ta laitani, sai ji gaba da cewa wayyo ya kai tan kai tona, ya damuwar damuwa ta, ya bakin cikin bakin ciki na, lam atak fulana khalila, ina ma da ban riki wani masoyi ba, ina ma da ban riki wani badaɗi na ba, ina ma da ba tare da wani nake ba, mun ci tare da shi, mun sha tare da shi, mun yi tafiya tare da shi, muna ta zama tare da shi, muna ta hira da shi, ina ma da ban yi wannan ba. Jama'a, ina matasa, ina matasa? To kun ji Alkur'ani ya ce wani zai da ya sani akan abota ko? Ya to gargaje ka yarda da ɗan iska mai tada hankalin jama'a a ce shine abokinka. Wannan unguwa baya ganin darajar kowa, ubansa ma da ya haife shi bai da daraja a wurinsa. Makota ba su da mutunci, ba su da daraja. Komin gemunka, komin farin gemunka, yana ganin ka a banza. To wannan kar ku yi abota da su. Matasa, inda abokinka ne wannan, ka daina abotar, ku bar abotar. Ɗazu nan muka yi addu'a ga Malam Abdallah. Bai rayu ba da ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin sa ba, ba mu taɓa jin kiran sallarsa ba. Da za mu je Malam Mu'azu sa mana kaset ɗin Abdallah da jawaban da yake yin aka yi wa'azi, duk sai ka ji an sa mana. To yau fa, dan Allah wanda ya isa ya je ya hira da shi, ya zo ya gaya mamu. Za ta yiwu? Dan me? To wallahi haka wata rana ni in ma kana damuwa da ni, haƙuri, zan bar maka duniya.
Allah ƙara ma nisan kwana.
Wallahi ko kusa ko nesa ba sani ba, amma lalle zan mutu. To kai haƙuri dan Allah.
Sai an idar da sallah za su yi jawabi.
To ya ce laqad adallani an dhikri, wallahi abokina wani shi ya ɓadda ni ga barin Alqur'ani. In zan je gurin wa'azi zai je kai kana ba da lokacinka, yau waje maka kaza ba kyau, gobe kaza ba kyau. Wannan malamai in ka biye musu ai to ma ba za ka ci ba. Saboda haka zo mu tafi wajen an sa fim kaza, ko kuma ana wasan ƙwallon kafa na mata, ko tseren gudu na mata, zo mu je mu sha kallo.
Malam, ba Yahude, ba Nasare, kafirai, sharrin da suke wa ɗan adam a duniya ta kai inda ta kai. Yanzu tsakaninku da Allah, mace baliga ta sa ɗan ƙaramin wando, dan Allah ba a tsokano maza ba a nan? To bayan haka sai tana gudu, me yana ta baya motsawa? Ba a tsokano maza ba a nan? Yanzu dan Allah, akwai alkhairi ga waɗannan wasanni da 'ya'ya mata ke shiga? Akwai alkhairi ga masu zuwa kallon? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Amma yau an waye gari da yake ba Yahude sharrinsa ba iyaka, sai aka mai da abin sana'a. Kai mai aikin albashi, ko ɗan sanda kake, ko soja, ko safety, ko civil defense, ko kwastam, ko ma wane ne, abin da ɗan ƙwallon ƙafa ke ɗauka ya ba abin da za ka ɗauka a shekara. Shi yana ɗauka a wata ɗaya. Haka ne? To yanzu nan jama'a, an kira yara zuwa ga shirya ko zuwa ga ɓata? An kira su zuwa ga ilimi ko zuwa ga jahilci? Wayo Allah, Yahuda da sharri suke. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris rahimahullah. Wata rana malam ya fito gida, ya zo daidai masallacin Idi, sai ya ji wata mata ta wa ɗan ta faɗa: to in ba za ka je, in ba za ka je ƙwallon kafan ba, ka je gurin musabakar mana, ai ita ma an ce ana kyauta, amma da za ka je gurin ƙwallon kafan ka koya, ai an fi samun kuɗi. Sai malam ya ji, malam ya zo yana ta faɗa. Muka ce, Allah ga wata malam, me faru ne? Sai ba mu wannan labari. Kaji ƙwallon kafa a gurin wannan uwar ɗanta ya koya tafi ita ƙwallon kafa tafi karatun Alkur'ani. Kuma da mai da karatun Alkur'anin ma ba wai da a yi ne ibada ba, don a samu kuɗi ne. Wani musiba karama ce, ba damuwa a wannan, ba abin dubawa. To wallahi ranar lahira, waɗanda suke da abokanai na banza, wanda yake biya maka kuɗin zuwa stadium ɗin nan da shauran wuraren wasa. Na gaya muku, waɗanda suka fara yi mutanen Annabi Hudu ne alaihi salam. Su suka fara yin gidan wasa, gidan raye-raye a tarihin ɗan adam. Adawa suka fara. Kuma su Adawa, dubi yadda Allah ya yi su, gajere shine mai kamu 60. Wanda ya mutu bai zan babban mutum ba shine mai shekaru 400. Suna shekara 100, 1000, 2000 kan su bar duniya. To amma da haka a garin kuma Malam Salihu Muhammad Sakaba, ina suke a yau? Aji ne Allah ya wa kansa kirari, ya ce hal ta tama da humur kiza. Shin ka taba jin motsin su, Malam Shafi'u? Ka taba jin motsin ba ade a yau? Ko wata tafiya a ce wannan tafiya mai tafiya can ai ba ade ne, babu. To mu ko Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shekarun ba sa wuce 60 ko 70. Kalmar jazuna mai ƙetare 60 ko 70 cikin mai yan kaɗan ne. Kamar da haka ka rudu ka ba abokin banza ya kai ka gurin zina, ya kai ka gurin saban Allah, amma wai shine naka. Ya hana ka sallah, wai shine masoyinka. Ya sa kana ji kana gani suke sa sa da ubansa, kai ma kai sa sa da ubanka, dan abokinka shi ma yana yi. Wannan musiba har ina? Yara, ku daina irin wannan. Ka san waye abokinka. Wallahi da Allah, in ka samu aboki na arziki, da dar Allah, Allah zai shirya da kai. Kai, barin gaya muku tsakanina da Allah, Allah ka san gaskiya zan faɗi. Wallahi abu zamowa ta ina tare da a ce Muhammad Sani Yahaya Jingir yana taimako na. Wallahi tallahi yana taimako na. Sakamakon zaman da nake da shi tsakanina da Allah, ina ta ƙaruwa ƙaruwa, ba san iya yawanta ba. Saboda haka in ka zamo tare da mutumin kirki, ka zama kamar mai sai da turare. Wallahi tallahi, ka zauna kusa da mai sai da turare, ko ka saya, ko ka ji kamshi, ko ya baka. Kana tashi in ka zo wani wuri, sai ka ji ana cewa wane ka shafa turare mai kamshi. Yanzu wani in ya gani sai ya ce ni mutumin kirki ne. Wani sai ya tsammanin haka.
Haka ne ma.
Ko? To kaga tsammani ne in abin da ya sanya gaba daga saboda ina tare da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, sai na samu wannan arzikin, ina cin arzikinsa. Wata rana na taba gaya wa Sheikh Ismail Idris haka, sai malam ya ce kai Sa'idu Hassan, amma shi ba haka ya ce ba, amma ni ba zan gaya muku yadda ya ce ba. Sai ya ce ya za ka faɗa haka? Sai dai in duk muna cin arzikin juna, ji a malam ni ban isa ka ci arziki na ba. To jama'a, wallahi aboki da mutumin kirki arziki ne, wallahi arziki ne, wallahi zama da mutumin kirki arziki ne duniya da lahira. Ko shaida za a
الله يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Al'akhillau masoya badaɗai, wane na san wane, wane abokin wane ne, kamar tubu da taya, in ji Bahaushe. To yau mai izin a waccan rana ta alkiyama a duwun makiya za su tashi. Illal muttaqin, sai masu tsoron Allah, waɗanda a duniya sun zauna da soyayyar juna don addini. Yanzu misali rab santi da rab santi sana'ar su ɗaya, sai ya zama wannan na hana wannan laifi, wannan na hana wannan laifi. Kai malam mai wa'azi, aikin ka wa'azi, kana hana dan uwanka laifi, shi ma yana hana ka laifi. Alaran ma haka, mai ɗaukan kasir haka, mai al'irshadu haka, mai social media haka, mai jarida haka, kowa wallahi tallahi mai gadin junanmu, sai mu gyara junanmu da kanmu.
Gaskiya ne.
Sau daga bayan abokin ka ya zama dan iska ne, wallahi tallahi kana gaba da wanda ya taimakera da balle a je rigar shi gaba ta alaran mace ko ta Alhaji Bello ko ta Safi ne alkali ko ta Alhaji Abdallah. Eh, alaran ma kai ma daga gawayi zai iya bayyana, ni ta wace kamar gawayin. To kaga in ka zauna inda ake kira, ko dai ka sha warin gawayin, ko kuma ainihin in ana dukan karfan tartsatsi ya zo ya same ka ya kona ma riga. Kana fitowa sai wani ja wannan farar riga taka, ina ka samu gawayi? Me sanya? Saboda ka zauna inda ake kira. To me ake nufi da wannan? In ka zauna da mutumin banza, wallahi za ka kwaikwaye shi, baka sani ba. Sa hular zama wata rana sai ka kwaikwaya, muryar da yake yi sai ka kwaikwaya. Ni na gani, ina gani, wallahi Malam Shafi'u, makarantar ka da albarka.
Allah, ƙwarai kuwa.
Yaran da suke marasa jin magana, in Allah ya kaddara iyayensu suka kai su makarantar Malam Shafi'u, ba talla nake masa ba, kai bai san matalla ba.
Allahu akbar.
Ya kamata ka san haka. Amma zamowarsa mutumin kirki ya gyara yaran banza, Allah ya mai da yaran yaran kirki. To kun gani a nan, ashe zama da mutumin kirki wallahi alkhairi ne. Da ma akwai makarantar da yar gaba ta iya rawa ba, amma zai zo tana yi. Da kai sanin gaba ta rawa, amma yanzu ta zo tana rawa, tana gatsare gaban ubanta, gaban uwarta, gaban yan uwanta. A wajen ina aka samu wannan? Ai wata malamar mu ce, ai wani malamin mu ne, ai kaza kaza kaza. To ku samari da ku nake yi, samari, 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 matasa, dan Allah ku san abokanai. Ka fasa aboki da wancan wanda yake jan ka zuwa gurin hallaka, fasa ka ja ganinsa, in yaƙi ba zai bari ba, ka rabu da shi. Amin. Kun yi alkawali? Allah ƙara muku albarka, Allah ƙara muku albarka, Allah ƙara muku albarka. Kuma a ƙarshe ina cewa ku daina saki kuna ratayawa sakin sharaɗi. Wai matarka ta yi ma abin da ba ka so, ta je za ta unguwa. Ko jiya ma na gaya wa mutanen al'irshad sun ɗauka. Kawai dan matarka ta tambaye ka zuwa unguwa ba ka so, wai ka ce wai in ta fita a bakin aure. Wanda ba gudunta ba ce, ba daidai ba ne. Kun ji? Kar ku dinga haka. Za ni guri ga za ban yadda ba. To inda ka san mace, to ni ina fita ka sake ni, ce ina maganar hana ki zuwa unguwa, ba maganar saki muke ba. Ni mijinki ne, ke matata ce. Saboda ka unguwa ce na hana ki ki je, kuma in kika je ba izini na, Allah na la'antar matar da ta fita ba sanin mijinta, ba izinin mijinta.
To ba na fatar ka ta same ki, amma maganar saki ai babu a tsakanina da ke. Kun ji ko? Har jiya ne muku misali, na ce don Allah in wannan saurayi da yake da mata ɗaya yana da jarin miliyan 1 yana jujjuyawa, Allah sa albarka, sai ya saki wannan mata tasa, sai ya gano wata. Jiyan muka yi lissafi cewa 500,000 da ƙyar za ta gama komi. A cikin 500,000 ɗin ya ganta yake mata kyauta, ita wacce zai auro yanzu. A ciki ya yi zannuwa, a ciki ya yi sadaki, a ciki ya nemi gidan haya. To ana tsammani an ci rabin miliyan. Gaba ko baya? To daidai ne ku yi saki? Ku daina sakin aure. Ku daina sakin aure. Babana muna karatun Suratu Yusuf da shi, Allah ya mai rahama. Da muka zo inda kai da kunna azim, sai baba ya yi murmushi ya ce, "Sa'idu." Na ce, "Baba, ka ji abin da wannan abin da Allah ya faɗi game da mata?" Na ce, "Na ji." "To ka sani?" Na ce, "Ban sani ba, baba." Sai ya ce, "To bari ba ku labarin ni nawa malamin da ya bani labari. Ɗaya daga cikin almajiran Malam Yahuza ne na Zaria, shine malamin malaminmu, malamin babanmu." Ya ce wani mutum ya ga wata, wato yana zaune yana karatu a gurin wani malami. To malamin yana da ya, ya haifi ya, sai malamin ya ga kirkin wannan ɗalibi nasa, sai zai haɗa su. Ashe ita ba ta san malamin, ba ta san wannan ɗalibin. To kuma rayuwa ta ilimi tila ta yi wa babanta da'a. Aka ɗaura aure, suna nan suna nan. Shike nan ranar nan ya ce, "Malam, yau ina son katuwar kabewa, amma ba ɓararriya ba, sukutun." Sai ya ce to. Idan ya je siyo katuwar kabewa, da ya kawo, sai ta yi wayo ta burge tsakiyar, sai ta zuba ruwa. Sai ta ce da ɗalibai, "Ku je ku kawo mun ƙananan kifaye amma masu rai." To matar malam ta yi umarni malam irin musamman irin na da da na aka je malam masu fatsana yi, aka kawo ƙananan kifaye, ga ruwa ta zuba a cikin kabewa. Ana kawo ƙananan kifaye sai ta zuba, sai suna ta watsal watsal a ciki. Nan malam ya gama duk abin da zai yi, ya fita ya fara ba da ilimi. Sai ta aika ta ce malam ya zo. Da malam ya zo ta ce, "Malam, yau na ga ikon Allah." "Me kika gani?" Ta ce, "Malam, kifaye ne a cikin kabewan nan ashe." "Wani kifaye?" Ta ce, "Kifaye masu rai." Ya ce, "A ba ke irin dai wasan." Ta ce, "A to malam, ga maciji a nuna ja, ga kabewar, buɗe ka gani." Malam na buɗewa sai ga kifaye suna abin da ya ce, "Allahu akbar, Allahu akbar." Malam ya yi kabbara. Malam sai ya koma gujin ɗalibai na ba da karatu, ya ce, "Jama'a, na ga abin mamaki yau. Iyali na da ta ce in je, abin mamaki ta gani, ashe kifaye ne a cikin kabewa." Suka ce, "Kabewa malam, tsitsun kifaye a ciki?" Eh, da ransu ma, ba wai matattu ba. Sai je kai ku je ku ce ta ba ku ki abin da kabewa nan da kifaye ke ciki. Aka zo aka je ki ba, ta ce, "Wace kabewa ce da tsuntsa da kifi a ciki?" A'a. Ya malam ya faɗi wannan magana? Shikenan sai da aka yi haka, a malam ya sake aikawa har sau uku. Ya ta ce, "Kadai malam abin nasa ya tashi ne yau." Dama ina gaya wa mutane malam mahaukaci ne, ba a sani ba, ba a yadda ba. Shi ke da sai malam ya taso da kansa, ki ba ni gabi. Ta ce, "Jama'a, ku zo ku yi mun gudunmawa, haukar malam ta motsa." Aka zo malam rikice, aka kawo malam, aka sanya shi a turu a matsayin mahaukaci. Ege nan sai ta je ta zaga ta gallace, sai ta yi murmushi. Ranar da sai ta ce, "To malam, kaga kaɗan daga cikin makircinmu, saboda haka kai ba mahaukaci ba ne, amma kai hatara da mace." To jama'a, kai in ka lura da siyakin Alkur'ani da yace inna kai da kunna azim, yace inna kai da shaidani kana da'ifa. Kaga kanan nan da Allah ya kawo anan yana ƙara nuna raunin makircin shaidan. Mai raunin rauni ne makircin shaidan, amma na mata makircinsu mai girma ne.
Allah ya tsare mu makircin su. Wannan ba yana nuna ka je gida ku yi fada da matanka ba. A ba haka karatun ke cewa ba. Ana nuna maka ne in ta zo da labari, kar ka yi saurin yanke hukunci, ka bi abin sannu sannu, ka yi bincike. To ina roƙon Allah da barka ta'ala da ya ƙara mana albarka, ya taimake mu. Na'am. Alhamdulillah. Amma da lokaci aiko liman ya zo. To liman ya zo ba a tsaye da liman ba. To jama'a, Allah ya dawo mana da su malam lafiya. Kuma na ƙara maimaita ta'aziyya na rashin wannan babban ladani namu. Allah shi mai rahama. To ina son in sanar da mu, in aka sallame da Allah kowa ya haƙuri a inda yake, akwai saƙo da za mu je mutanen rasabti in Allah yarda. Kun ji ko? In aka sallama a yi haƙuri su gaya mana saƙon. Allah ba su lada, mu ma Allah ba mu lada. Wasalamu alaikum.
Alaikum salam.